Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da wani ƙuduri da zai hana makarantu masu zaman kansu ƙara kuɗin makaranta ba tare da izini da sahalewar hukuma ba, domin kare iyayen yara daga fuskantar ƙarin kuɗaɗe barkatai. Ƙudurin gyaran dokar hukumar kula da makarantu masu zaman kansu da na sa kai ta shekarar 2026 ya tanadi cewa duk makarantar da ke son ƙara kuɗin makaranta dole ne ta fara neman amincewar hukumar da abin ya shafa. Umaru Tijjani Abdulkadir na da ci gaban rahoton.
Rahotanni sun ce ƙarin kuɗin da ya wuce kashi 10% zai buƙaci ƙarin nazari da sahalewar shugaban majalisar. Ismail Falgore ya ce dokar za ta taimaka wajen inganta tsarin gudanar da makarantu da kuma tabbatar da cewa ana kare muradun iyaye da ɗalibai. Kan wannan batu ya sa muka tuntuɓi malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Abdulmalik Awal, shugaban sashen koyar da ilimin siyasa, inda ya bayyana cewa dama tun can abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan, wanda ya ce hakan zai taimaka matuƙa wajen rage yawan kuɗaɗen da ake biya.
Dole wani abin da bibiyar da majalisar dokokin ta ce za ta dinga bibiya na makarantun masu zaman kansu, ina ganin ya fi ƙarfin maganan kawai a biya kuɗi kawai. Ba magana kuɗi kaɗai ba ne. Ya kamata a samu yadda za a sa musu ido, a tabbatar in an karɓi kuɗin suna aikin kuɗin. In ka ce kuɗin makarantar ka 10,000 ne, kaga wanda ke 20,000 ya fi ka. To lallai ya zamana makarantarka na aikin 20,000 da iyaye ke biya fiye da na 10,000 nan. Gaskiya ni a shirye nake 100%, kuma ni zan sadaukar da kaina ma in an same ni worthy na in taimaka a wannan ɓangaren, wala shirye nake.
Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar ita ma gwamnati ta rage harajin da take laftawa makarantu, wanda ya ce hakan ne ke sa su ƙara kuɗin, wanda hakan kuma ke musguna wa iyaye.
A magana wai majalisa ita ba wai fitowa kai kaɗai za ta yi dokokin da ta kafa iyaye kyau na bibiya, checkmating mai makarantu suke ciki, amma ita kanta majalisar sai ta yi aiki ta taimaka su kansu makarantun saboda yawan yawan harajin da ake samu su. Saboda da an samu harajin ya yawa, to fa iyayen za su biya. Yanzu misali makarantar da ke biyan 10,000, sai aka zo gwamnati ta sa musu haraji mai yawa, ta ƙara musu akan da suke da. Kaka yi tsammanin makarantar za ta tsaya haka, ita makanta makarantar ma zama kansu, makarantu masu zaman kansu su ma za su ƙara kuɗin makarantar don su mai da harajin kan iyayen yara.
Su ma wasu daga cikin iyayen da muka zanta da su sun bayyana ra'ayoyinsu.
A gaskiya ni dai na ji daɗin wannan doka da aka ƙaddamar da ita, musamman ma kin ga wani lokacin iyaye ga abin da aka sani na biyan kuɗin makarantar yaro, kawai kwatsam sai a zo maka da wani abu a cewa yau an ƙara kaza, gobe an ƙara kaza. To kin ga mu yanzu iyaye, hankalin iyaye zai kwanta akan wannan doka da aka yi. Mu mun ji daɗi kuma muna goyon baya da wannan doka gaskiya ƙwarai da gaske.
Kyau ce, amma ni a tunanina malaman kamar ba su ji ba. Tunda ni yanzu akwai 'yata wadda waccan na biya 19,000, wannan kuma da na yi magana ranar hutu ake ce min 24,000 zan biya. Na tambaya me yasa, an ce kawai dai yanayi ne. To amma ina fatan a ce in Allah ya yarda abin zai daidaita, ya kasance ya zama bai ɗaya koda da na gwamnati ne ma.
Wannan cikumar da ake fama da ita, gaskiya ni ma kaina tana kaina haka. Kuɗin makaranta dai da ake ta maka bayan Allah haka, ya kamata kafin a yi, a yi tunani a ga abin da ya kamata, kuma a je a zauna da hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano a duba abin da ya kamata a yi. Amma a haka in aka ce za a tafi, to an daɗa jefa 'ya'yan talakawa cikin wani ƙangi na daban.
Majalisar dai ta amince da ƙudurin ne bayan zaman sauraron ra'ayoyin jama'a da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kwamitin ilimi na majalisar ya gudanar kafin gabatar da rahotonsa. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.